Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso da kuma ƙasar Libya. Halin da ake ciki a yanzu haka dangane da wasu al'amura da suke faruwa da mutane a ƙasar Libya waɗanda suke zaune a ƙasar Libya 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar, da kuma yadda za ku ji wasu al'amura da suke faruwa tsakanin ƙasar Libya da kuma ƙasar Jamhuriyar Nijar, haka zalika da kuma ƙasar Rasha. Duka za ku saurari waɗannan rahotanni domin ku ji abubuwan da suke faruwa a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka waɗannan cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗumin su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu dangane da ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, sai kuma ƙasar Libya da ƙasar Rasha. Wanda a yanzu haka mai sauraro za ka ji al'amura mabambanta da suke faruwa a waɗannan ƙasashe, wanda mutane da yawa a yanzu haka suna bayyana yadda ƙasar Libya take wa mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wanda mai sauraro idan ba za ka manta ba, ka san cewa wasu da yawa daga cikin 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar suna shiga cikin ƙasar Libya ba don komai ba illa su nemi kuɗi su yi kasuwanci. Hakan ne yasa a halin yanzu wasu da yawa suke bayyana cewa muddin mutum ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne ya shiga ƙasar Libya, to sai an nuna mai abin da bai dace ba, wato kuma ƙabilanci. Inda wasu da yawa sun yi ƙorafi a lokacin da ake koro su daga ƙasar Libya, wanda mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar sun bayyana cewa su ma a ƙasar Jamhuriyar Nijar 'yan ƙasar Libya suna zuwa su zauna. Sai dai kuma a halin yanzu abin da yake faruwa, ya kamata a ce ka tsaya ka kalli wannan bidiyo domin ka ji abin da yake faruwa dangane da wani lamari na daban akan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da Libya. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka san cewa ita ma ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso tana iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin cewa ta kawo ci gaba a ƙasashensu, wanda mutane da yawa suna bayyana cewa waɗannan shugabanni da aka haɗa guda uku, shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar da na Mali da na Burkina Faso, shugabanni ne waɗanda mutane da yawa suke alfahari da su a kodayaushe. A yanzu haka ga waɗannan cikakkun rahotannin, ka tsaya ka saurara domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
A cikin labaran da za mu tattaunawa, mun ga cewa a ƙasar Libya, a ambassade ɗin Niger, an watso wasu takardu na 'yan Niger, carte consulaire. Shin me yasa aka watso waɗannan takardu ana wulakantar da takardun ƙasar Niger? Shin takardun ƙasar Niger ba su da daraja ne a ƙasar Libya? Za mu tattauna akan wannan. Ɗaya ɓangaren kuma za mu ji cewa ƙasar Rasha ta naɗa wakilinta, ma'ana ta kawo jakadan da zai ci gaba da aiki a ƙasar Nijar. A ɗaya ɓangaren kuma, wannan ƙungiya da take yaƙi da cin hanci da rashawa a cikin ƙasar Nijar, za mu samu labarin cewa ta yi nasarar ƙwato wajen kuɗi sefa miliyan 63.8 daga hannun waɗanda ake kyautata zaton cewa barayin ƙasar Nijar ne. Da wannan rahoton da sauran waɗanda za su biyo wa baya su ne za mu tattauna insha Allahu ta'ala. Mai magana Al-Aminu Ali, ku ci gaba da sharing, ku ci gaba da rubuta mana ra'ayoyinku a cikin comment section, sannan kada ku manta ku ci gaba da yin subscribe ɗin tashar mu, ba dan komai ba domin idan mun zo mun ka labari kai tsaye Za ku gani. A Nijar, bayan rikici ya ƙare tsakanin wasu gungun lauyoyi da gwamnati, a halin yanzu wani sabon rikici na shirin kunno kai tsakanin gwamnati da gungun mawaƙa, makaɗa da kuma masu rairaye da sauransu. Shin me ya jawo wannan rikicin da ke shirin kunno kai a kwanan nan?
Ne kan soke wasannin da aka yi niyyar gudanarwa albarkacin zagayewar ranar cika shekaru 2 da ƙwace mulki da sojoji suka yi a ƙasar ta Nijar, kamar yadda aka gudanar da irinsa a bara a lokacin cika shekara guda da karɓar mulkin. Sai dai a wannan shekara dai, 'yan kwanaki kalilan kafin ranar cikon shekarun 2, sai gwamnatin ta soke duk wasu wasanni, inda ta maye gurbinsu da addu'o'i da karatun Alkur'ani na neman zaman lafiya a cikin ƙasar ta Nijar. Sai dai kuma su waɗannan 'yan wasa na ɓangare daban-daban da suka kai sama da 300 da suka fito daga sassa daban-daban na ƙasar ta Nijar sun ce ko da an soke wasannin, wajibi ne a biya su alhakinsu.
A dokance, in ka sa mutum aiki, kwangila ce kai da shi, ba shi ne ya ƙi ba, kai ne kace ka fasa, sai ka biya shi shi. Duk wanda za su wajen koyan abin da ake ce ma repetition, kowace rana akwai kuɗin taxi su. Gwamnatin bata ba da ko dala ba, haka aka ci gaba da yi har tsawon kwana 30 ga wasu.
Sai dai ɗaya daga cikin mawaka masu wannan fafutuka, Fatima Riko, ta ce su dai kawai kuɗin su suke buƙata.
Le problème qui se pose, c'est
Ta ce, mu mun riga mun saka kuɗaɗen mu, mun yi aiki wanda ya kamata a ce an biya mu, don haka a biya mu alhakinmu ba tare da wata wata ba. Kamar yadda wata mata daga cikinsu ta yi tsokaci tana cewa.
Bakunan mu su ne bindigogin mu, ko babu institution zai tare mu in sun ki sauraron mu, kuma suna ga minister wasa da suka hana mu da a biya mu, mun je mu gwada ta a can minister, kowa ya gani, dole kuma a biya mu. Sannan kuma in sun ki wannan, su saurara daga tele zuwa radio, bakin mu shine abin yaƙin mu.
Mawaƙan sun ce suna bin gwamnatin ƙasar Nijar kuɗi waɗanda suka kai kimanin sefa miliyan 76 har da 'yan kai. Inda har ta kai mawaƙan sun fara yin barazanar rera waƙoƙi waɗanda suke adawa da matakin da ya jawo makale kuɗinsu. A hali yanzu gwamnatin Abdurrahman Tchiani tana da shekara 2 cif da kafuwa akan karagar kujerar mulki a cikin ƙasar mu ta Nijar, ƙasa mai albarka. Bisa la'akari da wasu al'adu na ƙasar mu ta Nijar, ƙasa mai albarka, a duk ranar da shekara ta zagayo wadda Turawa suka ba ƙasar Nijar cewa an samu incin kai, independent, to ake zauwa a gudanar da wasu al'adu, wasu wasanni na raye-raye, na kaɗe-kaɗe, na bushe-bushe da sauransu, waɗanda al'amura ne na bid'a wanda bai kamata a ce ƙasa ta zo tana gudanar da waɗannan al'amura ba. Su kuma da dama waɗannan mawaƙan maraye-rayen sun saba duk shekara ana gayyato su su gudanar da irin wannan tsari. Sai aka zo ana dab da gwamnatin Abdurrahman Tchiani za ta cika shekara 2 da kafuwa a ƙasar Nijar, sai aka ce a ranar 26 ga watan Yuni ita ce za ta kasancewa ranar samun incin kai ta ƙasar Nijar. Dai idan ba ku manta ba, gwamnatin Abdurrahman Tchiani ta kafu ne a ranar 26 ga watan Yuli shekara ta 2023, inda suka hamɓarar da gwamnatin Mohamed Bazoum. To sai aka zo aka ce wannan rana ita ce za ta zama wara.
I borrowed 300,000 naira. I need to pay back 380,000 naira.
Wannan rana ita ce za ta zama wara. Rana ce ta samun incin kai na al'ummar Nijar gaba ɗaya. Kuma wannan rana za a musanya ta ne da waɗannan kaɗe-kaɗen da rairaye da ake, za a maida ta ne duk rana idan ta zo za a zawa a yi karatun Alkur'ani, za a shiga cikin masallatai ana salloli, ana addu'o'i, ana gudanar da alkunutu, ba sai an zo an yi irin waɗancan kaɗe-kaɗe da aka saba yi a irin wancan lokaci. Su kuma da daidai dab da waɗanga mawaƙan sun riga da sun shirya, tunda sun san da cewa su ne ake kira, watakila ma har an riga da ma an gaya musu da wannan tsarin, sun zo sun shirya, sun yi komai, sun gudanar da tsare-tsaren su, sai aka zo aka fitar da sanarwar cewa an dakatar da wannan tsari na kaɗe-kaɗe da raye-raye, harka ta bid'a. Nijar ƙasa ce ta musulmai, don haka ba za a zo a yi waɗannan abubuwa na banza doki ba. To shine musabbabin kunnuwar wannan wuta wanda kuke jin suna ta maganganu su na cewa suna bin gwamnatin Nijar miliyan 76. Shin kuna ganin cewa a biya su hakkin su har da ba su je suka gudanar da wannan tsarin ba, ko kuma da kada a biya su, su ma 'yan ƙasa ne? Wasu mutane na ganin cewa waɗannan mutane kenan suna yi nema ba dan Allah ba, suna yi nema ba dan ƙasa ba, tunda idan ka taɓa su zaka ji suna cewa su 'yan kishin ƙasa ne, su 'yan lawasanni na. To gashi an tsarin da suke so su gudanar dan a ba su kuɗi, an tsaida su ba tare da sun je sun yi wata wahala ba ta yin wannan abu, amma sun ce sai an biya su. Wasu na ganin cewa maƙaryata ne, 'yan son zuciya ne, ba kuma 'yan kishin ƙasa ba ne ba, sai dai 'yan kishin a jihunsu. Menene ra'ayinku game da wannan tsarin? A hali yanzu alaƙar diflomasiya na ƙara yin daɗi tsakanin Nijar da ƙasar Rasha. A ranar 20 daidai ga watan Agusta shekara ta 2025, ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin, an naɗa sabon jakada a ƙasar Nijar mai suna MR Victoria Borpa.
A matsayin sabon jakada a ƙasar Nijar. Wannan lamarin ya biyo bayan ziyarar da ministan tsaro Salifou Mody ya kai a ƙasar Rasha, bisa gayyatar da takwaransa na ƙasar Rasha ministan tsaro ya masa tare da na Mali da kuma na ƙasar Burkina Faso. Wannan lamari na ƙara nuni da cewa akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin ƙasar Rasha da kuma ƙasar Nijar, inda gashi nan muna ganin cewa ƙasar Rasha ta zo ta kafa ofishin jakadancin ta a ƙasar Nijar, har an riga da an naɗa wannan ambassador an turo shi, wanda idan ban manta ba mu ma a namu kwanaki ƙasar Nijar ta riga da ta tura ambassador ɗinta a ƙasar Rasha, da ita da Mali da Burkina Faso da dai sauran sun riga da sun tura ambasadodin su, suna can suna ci gaba da aiki. Ita ma ƙasar Rasha ta turo nata jakada a ƙasar Nijar domin ya ci gaba da aiki. Shin menene ra'ayinku game da wannan alaƙa da take ƙara ƙaruwa tsakanin Nijar da kuma ƙasar Rasha?
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika na san cewa a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, ko na ɗan ƙasar Mali, ko na ɗan ƙasar Burkina Faso, ko kuma na ɗan ƙasar Libya, na san cewa dole ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni, wanda na san ka ji irin abubuwan da suke faruwa a halin yanzu, wanda mutane da yawa sun bayyana cewa muddin ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso za su yadda da wasu ƙasashe, to a kodayaushe za a samu wata ƙasa wacce za ta kawo tarzoma a tsakaninsu. Hakan ne sa a halin yanzu mutane da yawa suke bayyana cewa ƙungiyar AES ƙungiya ce wacce ya kamata a kula da ita wajen ganin cewa ba a kawo ɓata gari cikin wannan ƙungiya ba, domin mutane da yawa sun bayyana cewa ya dace a ce a ƙara tsaro a wannan ƙungiya, ba don komai ba illa waɗanda suke shirin kawo wa wannan ƙungiya hari. Domin idan ka ji an ce wannan ƙungiya ta samu matsala, to tabbas za mu iya cewa waɗannan ƙasashe guda uku suna cikin wani hali: Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan rahotannin da ka saurara a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da waɗannan labaran da ka saurara a yanzu haka. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai ka kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.